A irin wannan rana ya zama to an dasa ɗan ba na yahe ma juna da kuma zumunci da juna da kuma rungumar juna da soyayyar juna. Shi yasa muke wa Allah madaukakin sarki godiya da ya nuna mana rana. Muna kiran al'ummar musulmi gabaki ɗaya kuma a yi ƙoƙari yawaita ziyara, yawaita ayyukan alheri, a kira juna, a gaisa, a rungumi juna, a yi nishaɗi, sannan ya zamanto dukkan abin alkhairi a riƙa yin shi a cikin tsakaninmu. Wannan shine abin da wayannan ranaku ake so a aiwata insha Allah.
To akramukallah, wata shawara za ka ba da game da wunin da matasa suke ciki da magidanta gabaki ɗaya?
Babu shakka wannan tambayar taki tambaya ce wanda take mai faɗi, amma shawarar da za mu ba da shine idan aka ce magidanta, to dattijawa kenan uwaye, a irin wannan rana yana da kyau su sa ido ya zamanto sun saita 'ya'yan nasu da abin da za su yi kai duk da rana su ta farin ciki, amma tunda su ne jagorori, su ne makiyaya, su Allah ta'ala ce ku an fusu ko aliku na to kasabar 'ya'yansu su kangare ko su kama wata hanyar da baya daga cikin farin ciki na musulmi. Domin akwai hanyar da ake nuna farin ciki wanda ba farin ciki ne na musulmi ba, hanyar kaɗe-kaɗe da wake-wake da alfasha da guje-guje na mota da sauransu. To wajibi ne uwaye su ja hankalin 'ya'yansu su bar waɗannan dan ba ɗabi'ar mu bace kuma ba hanyar bace.